Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan kasafin kuɗi na bana kasafin kuɗi ne na zamu ƙarasa manya-manyan ayyuka da kuma ƙirƙiro waɗansu ayyuka kamar gadan nan mai hawa uku wacce muke yi a can NNPC hanyar Maiduguri.
Ka gaggauta cire waɗannan mutanen wanda ba su cancanta ba, 'yan ɗumama kujera, ka ɗauki mutumin kirki ko a Delta yake ka ɗora shi.
Alhaji Ahmadu Haruna Rago shine shugaban jam'iyya zaɓaɓɓe, ko suna so ko ba sa so, mai tsiya-tsiya sai ya tafi in Allah ya.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Mu kamo sahun shirin namu da leƙawa Majalisar Dokokin Jihar Kano, inda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2022 na kimanin naira biliyan 196 da miliyan 5 da 353 da 468,500 da naira 5 da kwabo 10. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce kasafin zai mai da hankali ne kan manyan ayyuka na tituna da gadojin sama domin ci gaban ayyukan da gwamnatinsa ta faro tun da fari, tare da fatan kammala su kafin shekara ta 2022 mai kamawa, da kuma sauran ayyukan ci gaba kamar yadda aka saba gani a cikin gwamnatinsa. A cikin kasafin kuɗin, manyan ayyuka za su ƙunshi fiye da naira biliyan 107, yayin da za a kashe wa ayyukan yau da kullum sama da naira biliyan 88. A cewar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ɓangaren ilimi zai ƙunshi fiye da kaso 26 na kasafin kuɗi kimanin naira biliyan 51.6, yayin da ɓangaren kiwon lafiya za a kashe masa fiye da naira biliyan 15.
Wannan kasafin kuɗi na bana kasafin kuɗi ne na zamu ƙarasa manya-manyan ayyuka da kuma ƙirƙiro waɗansu ayyuka. Alal misali, kamar gadan nan mai hawa uku wacce muke yi a can NNPC hanyar Maiduguri, wacce muka sa Muhammadu Buhari Interchange. Idan Allah ya yarda, shekara mai zuwa za mu kammala wannan hanya. Sannan kuma akwai gada daga Ƙofar Mata zuwa Ibrahim Taiwo, ita ma wannan hanya in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba za mu kammala wannan hanya. Muna tabbatar muku cewa wannan kasafin kuɗi ne wanda zai kawo ci gaba sosai a wannan jiha tamu. Kamar yadda kuka sani, muna kasuwar duniya wanda yake haɗin gwiwa ne tsakanin wato 'yan kasuwa da gwamnatin jihar Kano. Amma gwamnatin jihar Kano ta ba da wannan katafaren fili, sannan kuma akwai nata kason a cikin wannan kasuwa da ake yi. Sannan kuma akwai maganar sauke kaya da ake yi a Iko. A yanzu ana nan ana sabuwar tasha wacce take 'yan kasuwa in sai sun sayo kayayyakinsu daga ƙasashen waje ba sai sun je Lagos ba. Za su zo, jirgin ƙasa zai zo ya sauke wannan kaya, sannan ɗan kasuwa ya zo ya ɗauke kayansa. An tattauna da jamhuriyar Niger da jamhuriyar Chad Republic, su ma za su yi amfani da wannan santa idan an ƙare wato wannan tasha ta ɗaukar kaya. Sannan kuma kasuwanninmu su ma muna bunƙasa su, da kasuwar Sabon Gari da kuma kasuwar Kantin Kwari da kuma kasuwar da ta taso sabuwa a Shahuci da kuma kasuwar da ta taso a filin Idi. Duk waɗannan wurare ne waɗanda yake za su ƙara haba-habar ciniki, za su ɗau matasa aiki, domin kowane kanti aƙalla a samu matasa biyu suna aiki a wannan guri. To gashi ko muna da dubunnai wato irin waɗannan wurare. Daga ƙarshe, na gode wa al'ummar jihar Kano, mun gode wa sarakunanmu, mun gode wa maza da mata da matasa, mun gode wa ma'aikatan gwamnati, sannan uwa uba mun gode wa majalisar dokoki ta jihar Kano.
Da ta ba mu haɗin kai wajen gudanar da ayyuka da yin dokoki na gari, sannan kuma sun fito da sabon tsari na tattauna kasafin kuɗi, sukan gayyaci al'umma, kowa ya zo faɗi ra'ayinsa. Wannan mun yi fice kuma a duk ƙasar Najeriya kowa ya san ana gode wato wannan majalisa saboda tana gayyatar mutane kowa ya faɗi ra'ayinsa game da wannan kasafin kuɗi. Daga ƙarshe muna godiya, Allah kuma ya saka da alheri.
Excellency Gavna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2022 a gaban zauren Majalisar Dokoki ta Jihar Kano. To sai dai kuma bayan gabatar da kasafin kuɗin ne Majalisar Dokokin ta ce kafin ƙarshen shekarar nan za ta kammala aikin kasafin kuɗin baɗi da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje gabatar. Shugaban majalisar Injiniya Hamisu Ibrahim Cidar ne ya bayyana hakan bayan da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kammala gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2022. Ya ƙara da cewa majalisar za ta yi hakan ne domin ganin an fara amfani da kasafin a farkon shekara ta 2022.
Be assured that your budget, tagged Budget of Consolidation and Prosperity, will be passed as timely as possible so that implementation will commence by first day of January 2021, inshallah.
Haka kuma ya buƙaci ɓangarorin tattara harajin jihar Kano da su ƙara ƙaimi wajen samun nasarar tattara kuɗaɗen da gwamnatin ke yunƙurin samun sa. Ya kuma taya gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje murna kan irin nasarorin da ya samu wajen gudanar da ayyuka a kasafin kuɗin shekara ta 2021. Shugaban majalisar ya kuma buƙaci ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu kishin al'umma da su shirya amsa goron gayyatar majalisar kamar yadda aka saba gani domin ba da gudunmawarsu kafin amincewa da kasafin kuɗin baɗi. Kowane kasafin kuɗi dai ana ganin babban abin da ya fi mayar da hankali a kai bai wuce yadda al'umma za su ji a jikinsu ba, ana cewa ana yi da su. Wanda a kalaman Ibrahim Ahmad Umar cewa yake hatta a gwamnatin tarayya rijiya ce ke bayar da ruwa, amma guga na hanawa.
Gwamnati ta to ƙarshe, an yi shekara 6 da wani abu. Jama'a jihar Kano sun ba mai girma shugaban ƙasa ƙuri'a, wanda duk ƙasar nan babu inda aka ba da ƙuri'a ya wuce jihar Kano. Mai girma shugaban ƙasa ya yi adalci, ya ba mu manya-manyan position a Kano. Misali, shugaban sojojin ruwa kaga ɗan Kano ne, accountant general kaga ɗan Kano ne, director na NCC kaga ɗan Kano ne. Idan ka ɗauko wannan ministan da muka ce gara haka wannan aka cire kaga ɗan Kano ne, ministan tsaro ɗan Kano ne. Amma duk daga cikin su da Garba Shehu ɗan Kano ne, ba su tsinana mana komai ba face mutum biyu. Idan ka cire darakta na DSS da accountant general, idan ka ɗauki barista Ismaila Ahmed a matsayinka na matashi, ja'in ni matashi a unguwarku mutum nawa ka gani Ismaila Ahmed ya sama wa admission a makaranta ko ya ba da kujeru na aiki wanda za a yi permanent and pensionable a matsayinsa na youth leader?
Amma Ismail Ahmad da kake magana, ai shi shugaban matasa ne na jam'iyya, ba wai a cikin gwamnati.
To su 'yan jam'iyya ba mu ne 'yan jam'iyya ba, mu muka Janar Muhammadu Buhari ba.
Amma PDC dan jam'iyyar APC ne.
Ƙwarai da gaske, ni mu ne tsatsan gidan Janar Muhammadu Buhari. Ka cire alaƙar mu da Kwankwaso, ba wanda nake so wannan ya fice Kwankwaso a gaba wanda zai dora, amma mu 'yan Buhari ne. Saboda haka yadda ka cire na nono, dan Allah mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ka gaggauta cire su Magashi, su barista Ismaila Ahmed, ba su tsina na mana komai ba. Siyasa ta to ƙarshe, babu wani roman demokaradiyya da jama'ar Kano suka samu. Kuma mutanen nan baka taba jin wani daga cikin su a ministrin sa ya nemi kuɗi shugaban ƙasa ya hana ba. Duk abin da suka nema ya ba su. Adalci ne, in sun sauke nauyi to mun sauke nauyi ba, Allah ya tambaye su.
Amma ina matasan jam'iyyar APC da ba su sun koka game da wancan jagoranci?
Matasa Kowa yake shiga rediyo? Ai ba kowa yake shiga rediyo ba. Mun siyi kati mun tura shugaban kasa, mun yi komai, ruwa ya dake mu da komai, amma an ɗauko mutane. Kuma ina tabbatar maka daga cikin waɗannan mutanen akwai ɗan Nasarawa State ba wanda kamata ta ije Nasarawa a bashi mukami, kwata ɗin Nasarawa ce aka bashi tamu ta Kano, amma ba mu damu ba. Inda ka Inugu kake, idan zaka sauke nauyin jama'ar jihar Kano, ka sauke nauyin shugaban kasa, ka sauke nauyin kasa gabaki ɗaya, sai mu ce fallahi hamdu.
Kuna so ku ce kenan rijiya ce take bayar da ruwa, guga yana hana.
Kwarai da gaske, shugaban kasa babu abin da bai musu ba, sai su canza mota, su canza gida, su canza abubuwan duk da suka ga dama. Dan Allah mai girma shugaban kasa, ka gaggauta cire waɗannan mutanen wanda ba su cancanta ba, 'yan ɗumama kujera, ka ɗauki mutumin kirki ko a Delta yake ka ɗora shi.
Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano kenan Ibrahim Ahmad Umar a jam'iyyar PDC. Sai dai kuma kalaman Auwalu Soja bakin wafa na nuni da cewa an yanka ta tashi kan batun ƙoƙarin zargin wasu 'yan majalisa na tsige Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa daga mukaminsa na shugabancin kwamitin tsaro da bayanan sirri na majalisar tarayya.
An wayi gari a jihar Kano an yanka ta tashi, wai wasu shugabannin al'umma ne suka ɗebi riguna manya-manya suka je suka kwanta gaban shugaban majalisar tarayya, wai lalle ilalla sai an cire Shaban Sharaɗa daga kwamitin tsaro na majalisar tarayya. Wannan abun kunya, Alhaji da me ya kama shugaban majalisa dan albarka, Allah ya masa albarka, sai ice duk abin da ya shafi harka ta jihar Kano ba ruwansa, saboda sun ga wannan yaro dan majalisa dan kirki dan albarka ya zo da tsari wanda za a hankaɗe a ture yan yanke-yanke da yan karɓa-karɓa a jihar Kano, zai zo yi juyin juhai na siyasa mai albarka mai tsafta a jihar Kano. Shi yasa suke so su ture wannan yaro. Wannan yaro kuma wallahi tallahi kwangiri ne, karfan jirgi ya fi ƙarfin su. Dan amanar shugaban ƙasa ne, dan amanar Tunde ne, yaron shugaban ƙasa.
Amma Alhaji, wai ba haka ba ne, 'yan majalisa fa kusan 20 ne fa aka ce suke magana cewa a tsige.
Duk wanda ya taɓa wannan tsarin, Aminu, wallahi ya tinkari goshin jirgi. Wayannan 'yan majalisa kun tinkari goshin jirgi, ku da siyasa a jihar Kano sai dai ku ga ana yi. Duk wanda yace zai taɓa Malam Ibrahim Shekarau radiyallahu anhu, an gama da shi. Duk wanda yace zai taɓa Murtala Alhassan Zainawa, an gama da shi. Duk wanda yace zai taɓa Barau Jibrin Maliya, an gama da shi. Duk wanda yace zai ja da Alhaji Ahmad Haruna Zago, an gama da shi. Duk wanda yace zai ja da Alhaji Yusuf Tumfafi a arewacin Kano, an gama da shi. Shi da siyasarsa sai dai gani a talabijin. Muna kira ga al'ummar jihar Kano a yi karɓa karɓa, a san duk yadda za a yi wayannan mutane. Dan takarar hajiya ba a dawo da shi tsarin nan ba. Duk ran da aka sake ɗan takarar hajiya ya dawo tsarin nan, ina tabbatar maka da cewa abin da nasara yayi ɗan takarar hajiya sai ya linka, sai ya linka.
Amma kamar ya nasara, waye kuma nasara cikin jami'a?
Duka nasara ya sai da jihar Kano kaf, babu abin da ya rage yanzu a jihar Kano sai kan kwalta, wanda idan ba a yi wasa ba ma ɗan takarar hajiya in ya zo kwaltan ma sai ya yanka ta, da kuma Kano Club wanda ta gagari kundila. Muna kira ga 'yan jihar Kano a yi Barau Jibrin Maliya shine ansa. Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine shugaban jam'iyya zaɓaɓɓe, ko suna so ko ba sa so, mai tsiya tsiya sai ya tafi in Allah.
Awali Soja Bakin Wafa kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma kalaman nasa ne zai buɗe mana yadda siyasar Kano ke wakana, musamman a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda ake ganin tura na ci gaba da kaiwa bango tsakanin mabiya gadon buzun gwamnan Kano. Kuma kalaman Bello Abdullahi Dawakin Tofa jiyo shi aka yana kare muhibbar sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin, tare da yi masa fatan alkhairi a gadon buzun Baba Ganduje a shekara ta 2023.
Hanyar da muke ciki ta kan Barau Jibrin Maliya ita ce abar bi, kuma ita ce wacce take hanya mafi bullewa. Ba don komai ba yana kawo ci gaba, musamman ɓangaren Dan Zago ɗin nan. Shugabancin da Alhaji Ahmadu Haruna Dan Zago ya dace, ya cancanta, domin ba don komai ba mutane suna ta na'am da shi, 'yan jam'iyyar APC suna ta murna, suna ta wannan. Ina kira da mai girma gwamna ya haƙura kawai, ba shi dama, a ba shi dama ya tafi da harkar jam'iyyar nan.
Amma batun da ake yi shine sai da aka ce zaɓe ya zo dab, sannan sai aka ce su kuma sun balle sun koma gefe fa.
Ai ba balle ya suka yi ba, dama already dama dai wannan tsari abu ne wanda yake tsarin jam'iyya ne ya taho a haka. An ga cewar jam'iyyar akwai wanda suke so su kawo mata nakasu akan cewar zaɓen mu na gaba na 23. Mu kuma muna buƙatar ne.
Suwa kuke zargin za su kawo jam'iyyar nakasu?
Eh, wayanda suke, wanda muke ganin mu a ganin mu kamar wanda ba sa son mai girma gwamna, domin mu mun ganin mu mun fi son mai girma gwamna a wannan tsarin daidai yasa muke so a samu canji, kuma Allah ya kawo canji. Dr. Ahmadu Haruna Danzago shine ya cancanta a matsayin shugabanci na jam'iyyar APC na jihar Kano gaba ɗaya.
Su waye ba sa son mai girma gwamna?
Gashi na gaya maka, mu burin mu kawai a zo a ci gaba, jam'iyyar APC ta ci gaba, domin ba don komai ba saboda kyautatawa da ake ciki, ana abubuwa tsare-tsare, abubuwa yadda ya kamata na kyautatawa 'yan jam'iyya, domin in ba wannan layin ba, wanne layin zaka bi? Ba layin da ya cancanta.
Ana ganin fa akwai abubuwa da dama, har uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe, suke maganar cewa har yanzu ba a kai musu ƙorafi game da wancan ɗaya zaɓen da aka yi ba.
Uwar jam'iyya da ta turo wajen mu ta zo wajen mu suka zo suka aka zo aka gudanar da zaɓe lami lafiya, kuma Allah ya ba Malam Ahmadu Haruna Zago shine halattaccen shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano.
Bello Abdullahi Dawakin Tofa, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma bayan gusawarsa ne sai ga Nura Boss daga ƙaramar hukumar Kumbotso ya shigo yana yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa bisa ayyukan da ya ce yana yi wa al'ummar yankinsa.
In yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hassan Garban birni da ƙauye Farawa sakamakon irin ayyuka na alkhairi da ya kawo ƙaramar hukumar Kumbotso, shine yasa na zo in yaba masa don ya jajirce akan ayyukan da yake yi, ya ɗora akan waɗansu wanda suka fi wayannan.
Waɗanne irin ayyuka?
A ayyuka ne wanda yake a yan kwanakin nan kowa ya je ƙaramar hukumar Kumbotso ya ga yadda aka tara mutane aka ba su empowerment na kuɗaɗe, kowa 10,000 10,000. Akwai wayanda aka ba babura, akwai wayanda aka ba motoci, Akwai wayanda aka ba gonaki masu noma da kayan gonar da abubuwa dai na more rayuwa wanda ake ta tallafi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ina zargin da ake na cewa iya 'yan jam'iyya ake yi wa waɗancan banda ragowar al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso?
To wani 'yan jam'iyya? Ga jama'a nan ko ina ƙaramar hukumar Kumbotso yabo suke yi. In 'yan jam'iyya ne kawai ake yi wa, kaji wayansu sun zo sun yabo. Yanzu magana ƙungiya ce fa ta zo take wannan yabon, ba magana jam'iyya ba ce, magana ƙungiya ce. A ƙarƙashin kuma jagorancin ƙungiyar na zo ina wannan yabo.
Amma tun da wai ana ganin kamar jam'iyyar kuɗe, wala Allah dama wancan yabo ai ba za a yi mamaki ba.
Magana jam'iyya daban, magana ƙungiya daban. Su ita ƙungiya abin da take dubawa, dukkan wanda ya zo ya abin alkhairi dole ta yaba masa. Idan kai aka san haka, dole ta zo ta fargar da kai, ta nuna maka kaza da ake yi ba daidai bane, kaza da ake daidai ne. Akan kaina akwai mutane wayanda suke ba su da lafiya wanda ba su da alaka da jam'iyya da sauransu, mun kai su an biya musu kuɗin asibiti, an biya musu kuɗin magani. A har yanzu akwai wanda suke asibiti suna nan suna karɓan magani.
Amma ana zargin kamar akwai wasu abubuwa da shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotsan yake yi kuma ba a taɓa jin kuna haskawa shugabancin ba.
Ai ta rayuwa da ka sani ba yadda za a yi kai wa kowa daidai. Akwai abin da za ka yi daidai, akwai abin da kuma za ka yi kuskure ne. Saboda haka shi shugaban karamar hukumar Kumbotso Hassan Garban Kauye Farawa, dukkan abu wanda yake idan aka zo aka gaya masa na gyara ne zai gyara, in na gaskiya ne kuma zai ƙara ɗorawa a kai. In ba a yi maka hasada ba, ba za ma ka ci gaba ba a rayuwa.
Matashi Nura Boss kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kalaman nasa a iya cewa sun yi kamanceceniya da kalaman da ke fita ta bakin Mahmud Sarki, da shi ma ya shigo yana yaba wa ɗan majalisar ƙaramar hukumar birni Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, musamman da ya ce ya ciri tuta wajen samar wa al'ummarsa kayan more rayuwa.
Bisa wannan taransoma sabuwa KBA 500 da ya bamu aka sauke ta ba ake saukewa ba. Sako ya zo ya sauka a mazaɓar Tudun Wuzirci. Al'ummar wannan mazaɓa mun shafe shekara 2 babu wutar lantarki saboda matsalar taransoma. An kai kuka nan, an kai can, yau ga KBA 500 Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya ba mu kyautarta, an sauke ta sabuwa a ledarta, kuma da izinin Allah duk wanda suka taimaka mana saƙon nan ya je, musamman shugabannin jam'iyya na mazaɓarmu da na ko'ina a cikin ƙaramar hukumar birni, irin su Bello Hassan, irin su Rabi Sabo Sharaɗa, irin su Ali Kabara, irin su Ɗan A'i sakataren jam'iyya, irin su Faruku Malami shugaban gwagwarmaya, da su miƙa saƙo zuwa gaba. Wannan taransoma ba iya Tudun Wuzirci kare za a sauke ta ba, akwai ta unguwar Sharaɗa wanda an goya ta, za a je gidan maza za a sauke ta yanzu da izinin Allah. Mun gode, Allah ya taimaki Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, shugaban maganin ko da tsiya-tsiya ko da tsiya, mu kuma ko da ikon Allah, ko da tsarin Allah, ko da ƙudurar Allah, cikin ikon Allah ga Allah muke nema, kuma shine zai bamu cikin sauƙi da izininsa.
Mahmud Sarki kenan daga ƙaramar hukumar birni. Shi kuwa Ɗanlami baban kwamanda shigowa ya yi da yaba wa shugaban hukumar CPC ta Kano bisa jajircewarsa wajen ciyar da hukumar gaba.
To muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa aka ɗauko wannan hukuma cancar aka zo aka ba Idris Bello Dambazau, ba don wani abu ba sai don inganta al'umma da inganta ita kanta lafiya ta al'ummar jihar Kano, saboda yanayin irin shige da siyarwa da siye da siyarwa da ake yi a cikin jihar Kano wani zubin barkate. To Allah ya kawo konzuman nan, Allah ya danka ta a hannun Idris Bello Dambazau. Yau kaga an daina kawo masara lalatacciya domin janar ne yana sa ido, an daina kawo su lemuka lalatattu domin janar ne yana sa ido, an daina kawo duk irin wasu shinkafa su wani abu. Yau tun da Idris Bello Dambazau ya zama shugaba na kwanzuman nan, baka taba ji an ce yau ga wani abu da ake ci ko ake sha wanda aka ci aka sha isa rashin lafiya a cikin jihar Kano ba, tun da Idris Bello Dambazau ya zo wannan kujera.
Wala Allah sai mai sauraro ya ce wala Allah ko baban komanda zai yi magana ne akan ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da 'yan kasuwa.
Ai tsakanin mai siye da mai siyarwa, tsakanin wannan hukuma ta kwanzuma da tsakanin 'yan kasuwa, an zama ɗan juma ne da ɗan jummai, ba don wani abu ba sai don dukkanin mutum mai kishi bukatarsa ya kawo abin da al'umma za su ci su sha, ya zama na kwanciyar hankali, za su ci a cikin kwanciyar hankali, za su sha a cikin kwanciyar hankali. To Idris Bello Dambazau ko a gidan soja abin da yake yi kenan, abin da ya yarda da shi kenan, abin da a taimaki al'umma. Yanzu kasancewarsa janar na soja lokacin yana sabis, ka dubi irin mutanen da ɗiba ayyuka a rundunar soja ta Najeriya, mutane 'yan tsatsar jihar Kano ya ɗebe su zuwa su A ayyukan nan, ka duba a baya damar da ya samu, shin al'umma ba su more ta ba? To shi isa muka ga cewar dole ne mu yaba masa, sabanin baya irin abubuwan da suka faru na rashin lafiya, irin mutanen nan har ɗana an kwantar a asibiti a baya, irin wannan abu da aka ci ko aka sha. Ni abin da na gani a jihar Kano shi nake faɗa, abin da aka yi na inganci shi nake faɗa. Wajibi za mu yaba Idris Bello da
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan a jam'iyyar APC. Idan kuwa muka leƙa ƙaramar hukumar Garko, ɗaliban yankin aka jiyo na miƙa wata godiya ga ɗan majalisar tarayya na wannan yanki, Injiniya Muhammad Ali Wudil, bisa gyara musu ɗakin kwanan ɗalibai, kamar yadda Ado Musa Garko, guda daga cikin ɗaliban, ke bayyanawa.
A madadin ɗalibai na ƙaramar hukumar Garko gaba ɗaya, ina so miƙa saƙon godiya ta ga Injiniya Muhammad Ali Wudil sakamakon ayyuka da imana a gidanmu na Garko. Sannan kuma da muna da wasu matsaloli, to amma yanzu an zo an mana renovation, mun samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama kuma miƙa godiya ta ga ubanmu, yayanmu, Comrade Isa Ma'azu Garko da jagoranci na Honorable Siraja Wudil, shi ma da miƙa godiyanmu gaba ɗaya.
Wakilin ɗaliban ƙaramar hukumar Wudil kenan, Ado Musa Garko, da ke godiya ga ɗan majalisar tarayya na wannan yanki.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.